Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a cikin diwan, yake cewa hadallahu aqwaman binuri khawarikin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Wasu Allah ya shirye su da haske na khawariqul ada na manzan Allah, mu'jizozi. Wasu kuma Allah ya shiryar da su ne lokacin da aka zara takwabi a kansu. Wasu suna tsammanin ko wasu suna yada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yada musulunci ne da ƙarfin yaƙi da ƙarfin takwabi. Ba haka bane. Annabi ba da yaƙi ya yada musulunci ba. Annabi ya yada musulunci ne da kyawawan halaye, makarimul akhlaq, husnul khulqi was sayr. Da wannan manzon Allah ya yada musulunci. Dan Annabi bai zara takwabi haka kawai ya yaƙi wani ba, sai da ya aka yaƙe shi aka cutar da shi. Sannan Allah ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amma wajen kyautatawan manzon Allah, Annabi baya bambance tsakanin wanda musulmi ne da wanda ba musulmi bane. Wajen kyautatawan manzon Allah, kyautatawa ne da duk wani mutum yana cikin wannan kyautatawa, ba mutum ba har dabbobi suna cikin wannan kyautatawa. Sabila da manzon Allah ya karantar da kyautatawa ba iya a mutum ba har akan dabbobi. Dabba lokacin da za a yanka ta ma manzon Allah ya ce ga irin kyautatawan da za ku yi. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Wa iza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku yi kisa, ma'ana idan hukuncin kisa ya sauka akan wani da a kashe shi, ko kuma wani dabba za a kashe shi, ko kuma wani dalili na kisa ya kama, to a kyautata, kar a azabtar da wanda da a kashe shi. Wa iza zabahtum fa ahsinu zibha. Idan za ku yi yanka, ku kyautata yankan, ma'ana ku wasa wuƙa ta yanda wanda za abin da za a yanka din ba zai sha wahala ba. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa abin yankansa. Wal yurih zabihatahu, ya sassauta ma abin da yake yankawa. Saboda haka duk wanda ya ce addinin musulunci addini ne na tsanani, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce addinin musulunci addini ne na tilastawa, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce addinin musulunci ya ƙwace ma wani ‘yancinsa, ƙarya yake. Addinin musulunci shi ya ba da ‘yanci. Addinin musulunci shi ya fito da mutane daga cikin ubudiyya ta duniya ya shigar da su cikin ubudiyya ta Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To wallahi haka manzon Allah yake. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyautan kyautan da bai tsoron talauci. Kaga ta kawo manzon Allah hadiya ne ɗan kaɗan, shi kuma sai ya mayar da ita biloniya, sai aka cika tafin hannu da zinariya aka bata. Allah ya ƙara ma Annabi wasila da fadila, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. حدثنا علي بن حجر حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ ابن غفراء قالت: أتيت النبي بكناء من رطب وأجر زغب، فأعطاني ملء كفه هليا أو قالت ذهبا. Daga Aliyu ibn Hujr, daga Shuraik, daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, daga Rubayya binti Mu'awwis ibn Gafra, qalat, ta ce: ataitu nabiyya, na zo wa manzon Allah, biqina'in min rutubin wa ujirin zugbin, na zo wa manzon Allah da akwashi a cikinsa da akwai wato dabino da kuma kokomba wanda yake bai gama nuna ba, jikinsa da akwai gasu-gasu. Manzon Allah da ya tashi zai min kyauta kuma sai ya cika hannunsa da zinare ya bani. Fa adani mil akaffihi huliyan, ya cika hannunsa da zinare ya bani, au qalat zahaban, ko tace zinare. Da huliyan da zahaban dukka ɗaya, amma ana amfani da huliyu wajen duk abin da mata suke kwalliya da shi na daga zinare da azurfa da kuma alharir da sauransu, duk ana kiransa da huliyan. An gane ko? Na'am. Babu ma ja'a fi sifati sharabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi hadithani. Babin da yazo zai mana bayani akan sifan sharabu Rasulillah, abinda manzon Allah yake sha, irin abinda manzon Allah yake son sha. Mun karanta abincin Annabi, mun karanta yanayin alolan Annabi, mun karanta wato irin abun marmari da manzon Allah yake so. Nan kuma zai mana bayani akan Yanda abinda manzon Allah yake son ya sha, sharabu rasulillah, abinda manzon Allah yake sha. حدثنا ابن أبي عمر سنا سفيان عن معمر.